Sauti na biyu, ilimin sanin Ubangiji ko ilimin aƙida ko ilimin tauhidi da yake zo maku daga cibiyarmu ta nan Haidar Center for Islamic Propagation. Muna magana kan tasiri ko kuma tarihin wannan ilimi da tasirin matsaloli daban-daban da suka haifar da shi, wanda muka ce muka fara da maganar alƙada wal qadar, hukuncin Ubangiji da ƙaddarawarsa, wanda shi yana daga cikin manya-manyan matsaloli da Bani Umayya suka yi amfani da su wajen hawa wuyan musulmi da daddanne madafan iko. Wannan matsala Imam Ali, shugaban masu kaɗaita Ubangiji, a cikin talikansa kuma wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya yi bayani kansa, kuma an nakalto maganganunsa masu daraja, an yi bincike a kai. Akwai hudubobinsa masu yawa sosai. Sannan kuma har ila yau akwai maudu'in kaɗaitaka na Ubangiji da siffofinsa na jamal da jalal, da kuma raddin shubuhohi daban-daban kan matsaloli kan annabci da imamanci da isma da ranar lahira. Wannan matsaloli a tarihi a zamani daban-daban, lokuta daban-daban, sun haifar da ilimin kalam. Kuma ana ambatansa ilmul kalam a wannan lokaci. Za ka an ce kallimin nas, yi magana da mutane, mana yi munazara da su, munazara kan matsalolin ilmul kalam, wato ilmin tauhid, ilmul aqida. Akwai wata matsala mai ciwo sosai da za mu ga ta faru a lokacin Bani Abbas, matsalan nan ta alkalamun nafsi, wato kalam na Ubangiji nafsi na zatinsa, wacce ta kai ga matsalan nan ta halittar Kur'ani, cewa Alkur'ani abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne. A nan ne aka samu matsala sosai da faɗace-faɗace har ya kai ga zubar da jinin mutane da yawa. Makarantun fikira sun kasance tuntuni. Mafi girman makarantar fikira a tarihin musulmi kuma ta farko shine Shi'a al'imamiyya, wanda jagoranta shine Ali bin Abi Talib, wanda ya assasa ta shine manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, shine wasiya ga bin Imam Ali. Kuma har aka samu wasu sun karɓi wannan wasiya ta manzon Allah ta bin Sayyidina Ali da Ahlul Bait bayansa. A lokacin nan sun shahara da Shi'ar Ali, Shi'atu Ali. Daga baya aka cire Ali, sai zamanto an ban musu kalmar Shi'a, shikenan. A da farko sunansu Shi'atu Ali, amma mafi yawancin musulmi ba su karɓi wasiyan manzon Allah ba, sun yi watsi da ita, sun bi ra'ayin nan na wasu daga cikin manya-manyan Quraysh daga cikin sahabbai na cewa ba ma buƙatar wasiyar manzon Allah, littafin Allah ishe mu. Wannan ra'ayi na cewa littafin Allah ya ishe mu ya zo a cikin Sahih Buhari juz'i na 3 shafi na 91, Sahih Muslim juz'i na 3 hadisi na 2259. Mai littafin Annasal Ijtihad ya nakalto daga wayannan littafai da wasu littafan ma, shafi na 155, sharhin Ibn Abil Hadid ba Mu'tazile ba Hanife, da yawa Nahjul Balaga juz'i na 6 shafi na 51. Dukkaninsu ya zo da wannan siyasa ta musulmi na ƙiyayya da wasiyar manzon Allah. Ruwaya ta zo cewa wannan ruwaya duk musulmi sun yadda da ita, saboda haka famu da matsala da nakaltota cewa ku zo min bidawatin wa sahifatin, abin rubutu ya takarda, aktub lakum kitaban la tadallu na ba'di, in rubuta muku rubutun da ba za ku bata ba bayana. Kuma kowa ya san cewa manzon Allah ya sha faɗin cewa littafin Allah da ahalin gidana ku yi riko da su, ba za ku taɓa ba har abada. Jin wannan ibara an san abin da manzo zai rubuta kenan.
Wannan Buhari ya ce a cikin gidajen akwai wasu mazaje a hadda Umar bin Khattab. Manzon Allah ya faɗa, sai Umar ya ce lallai zogin rashin lafiya raɗaɗi ya yi rinjaye ne kan manzon Allah. A wata waya yana sumbatu ne. Mu muna da Kur'ani, littafin Allah ya ishe mu. Sai aka yi saɓani mai tsanani. Wasu suna faɗin famin ƙa'ilin ya ƙul alƙawlu ma ƙala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi, wani na cewa maganan manzon Allah za a bi. Wa min ƙa'ilin ya ƙul alƙawlu ma ƙala Umar, wani na cewa a mu magana Umar za mu bi. Wannan manzon Allah yana raye a rashin lafiyarsa, a zaman kan gadonsa, idan ya kasance ya je ya ba da umarni an ƙibi, ina ga bayan rasuwarsa. So da haka sai aka yi saɓani mai tsanani, murya ta ɗagu. Sai manzo ya ce ku tashi ku ba wuri, ba zai yi ba a yi jaye a gaban wani annabi. Manzon Allah ya fusata sosai saboda wannan al'amari. Shine sai ya tashi ya kore su gaba ɗaya daga mahallinsa. Ibn Abbas yana cewa bala'i dukkan bala'i shine hana manzon Allah rubuta mana wasiyarsa. Alhamdulillahi, wasiyin manzon Allah da yawa a wurare littafin Allah da ahalin gidansa ya yanke hujja. Sawa'un shine manzo bai zai rubuta ko ba shi ba ne, mutawatiran magana muttafiqan alai cewa ya ban mana littafin Allah da ahalin gidansa kuma ba za su rabu ba har sai su riske shi a tafki. Wannan yana na cewa duniyar musulmi tun manzon Allah yana raye abin da ta ga dama take karɓa wajensa, ba duk abin da ya ce ba ne suke biyayya gare shi. Wannan abu ya isa misali ƙarshen rayuwarsa. Kuma wannan kora da yawa wa'annan mutane da suke gabansa, da cikinsu akwai manya-manyan sahabbansa wasu daga ciki, wasu shine ƙarshen zaman wasu su da manzo sallallahu alaihi wa alihi. Da yayi wannan kora Alhamis, Litinin ya rasu. Ya ƙi yadda da komai sai dai su bi rundunar Usama kwana 2 kafin ya rasu. Kuma ya la'anci wanda yake yabi, ya ce Allah ya la'anci wanda yake bin Usama. Kuma jama'a mafi yawa ta ƙi bin Usama yana raye. Wasu sun fake da yana da rashin lafiya, amma ina, ya gaya musu da gaske ne umarnin Ubangiji ne lallai su tafi. Amma da yawa sun san in ya rasu to tabbas kafin su dawo fa burin manzon Allah ya cika na sanya Ali bin Abi Talib jagoran musulmi da umarnin Ubangiji subhanahu ta'ala. Don haka sai aka ki tafiya tare da cewa manzon Allah ya la'anci ya tsina albarka wanda yake tafiya. Amma aksariya suka yadda su da wannan la'ana ta manzo, suka ki tafiya, wasu suka ki bin umarninsa. Kwana 2 kenan kafin manzo ya rasu. Jagoran wannan jama'a ta Shi'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kafa da kansa shine Ali. Sai jama'a ta biyu Mutazila, wanda Wasil bin Ata ya kafa su, wanda ya rasu a shekara ta 131. Sai Asha'ira Ash'ariya, wanda Abul Hassan Ali bin Ismail al-Ash'ari ya kafa ta, wanda ya rasu shekara 324 bayan hijira, wato shekara 314 bayan wafatin manzon Allah. A nan hankali zai wa mutum hukunci cewa wani tafarki ne mafi daidaituwa a ilmul kalam: tafarkin Shi'a Imamiyya da manzon Allah ya kafa da kansa, jagoran sai zama Ali bin Abi Talib wasiyinsa, ko tafarkin Mu'tazilawa wanda aka kafa shi bayan shekaru kusan 100 da wafatin manzon Allah, wajen 120 da wani abu, wanda ya assasa shi shekararsa 131 ya rasu da bayan hijira, ko tafarkin Ash'ariya wanda ya kafu shekara 314 bayan wafatin manzon Allah? Wanne ne fi cancanta alfahari da cewa ni ne hakikanin musulunci sahihi, koyarwa ta manzon Allah wacce zo da ita? Shi yasa ma idan muka duba za mu iya bin matsaloli daban-daban na wannan mazhabobi, za mu ga bambanci mai yawan gaske, sakamakon cewa wa'annan suna karɓa daga Ali bin Abi Talib wanda kai tsaye daga manzon Allah, wa'annan suna karɓa daga Wasil bin Ata wanda yake cike da ijtihadodi na kurakurai, wa'annan suna karɓa daga Abul Hassan al-Ashari Wanda yake cike da kurakurai masu yawan gaske game da sanin Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.